Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata. A gasar cin kofin Copa del Rey, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kamar da ka sani, ta shiga wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasar bayan ta samu nasarar doki abokiyar karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leganes har da ci 3-2. Haye rijiya da baya, da kyar na shafi da kyar aka kama ni, tunda sai da aka bi da bi a wannan wasan ƙwarai da gaske kafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta samu nasarar zura ƙwallo ta nan ɗaya daga cikin matasan 'yan wasanta, Gonzalo Garcia. Za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske a wannan mataki muga shin menene shirin Carlo Ancelotti na tunkaran wasan hamayya na birnin Madrid tare da lissafinsa na tunkaran kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a tsakiyar mako mai zuwa. Madrid ta samu nasara a wannan gasa ƙwarai da gaske, ta kuma samu abin da take buƙata, amma akwai sauran rikici a gabanta a wannan gasa na cin kofin zakaru da kuma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu tsinduma dukkan bayani da muke ɗauke da su a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid har da kalaman mai horaswa Carlo Ancelotti bai da aka karkare wannan wasa karawansu da ƙungiyar ta Leganes a gasar cin kofin Copa del Rey ta wato ƙasar ta Spaniya. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai kafin mu dangana ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ita ma, wanda Arsenal ta adabu da gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila bayan ta yi gwagwarmaya a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Shin menene faru? Ya ne kam lissafin ya kwaɗo mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal? Tabbas akwai bayanai cikakku da muke ɗauke da su dangane da gwagwarmayar da ƙungiyar ta Arsenal ta yi a wannan wasa da suka fafata a gasar cin kofin Carabao da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United, wanda yanzu haka Newcastle ta tsallake ta dangana zagaye na wato ƙarshe a wannan gasa na cin kofin wato Carabao ta ƙasar Ingila a fafutukar su da ganin cewar sun samu tikitin wato lashe wannan kofi gabaki ɗaya, sun girgiza shi inda zai zama kofin su na farko cikin shekaru 70. Eddie Howe, mai horas da 'yan wasan Newcastle United, karo na biyu kenan cikin shekaru 4 da suka gabata yake wannan yunkuri na ganin kungiyarsa ta samu nasarar lashe wannan gasa na wato Carabao ta ƙasar Ingila. Kasan Manchester United ta doke suna ga shekara ta 2022 ne lokacin da Erik ten Hag ke cikin wannan ƙungiya suka lashe gasar ta cin kofin Carabao kakar Erik ten Hag ta farko a wato ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din da Newcastle United kafin mu tsallake. Barcelona tana shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia a gasar cin kofin Copa del Rey din ita ba, yayin da a daidai wannan lokaci ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool za ta yi yunkuri na ganin cewa ta kawo ƙarshen yunkurin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham na ganin ta shiga wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao na ƙasar Ingila. Duk dai za mu dubi waɗannan jerin wasanni guda biyu kafin mu dubi bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin Manchester United dan shirye-shirye ne kawai na tunkaran kasuwar musanyar ɗan wasa na ƙarshen kakar wasa da ma bayanai daga sassa daban-daban dangane da Manchester United ɗin a daidai wannan lokaci. Kazalika a gefe guda a cikin sansanin Manchester City akwai bayanai kan sabon ɗan wasan ta Nico Gonzalez, yayin da a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea akwai ɗan takaitattun bayanai da muke ɗauke da su ƙwarai da gaske a wannan matakin a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, fafutukar su na ganin sun samu wannan tikiti na dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Za mu dubi waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Za mu ɗauke su domin ganin cewar mun warware zare da aba, mun kuma da wato yin abin da ya dace dangane da wannan jerin ƙungiyoyi insha Allah. Yawwa, ku ci gaba da yi min addu'a, eh ƙwarai da gaske shine kawai abin da nake buƙata wannan mataki, saboda ka san faifan bidiyo bai zo ba shekaran jiya. Eh ƙwarai da gaske, ko jiya ne kai zan ce to ku ci gaba da yi min addu'a kawai, shine abin da nake buƙata kawai a wannan mataki. Akwai rikita rikita da yawa ne ba za ku gane ba, amma ku yi addu'a ko menene Allah ya bani abin da nake so. Shikenan magana ya riga da ya kare. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Newcastle United a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. An dai buga wasa an tashi, za a ce an tashi daga wasa gabaki ɗaya, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta adabu da gasar cin kofin Carabao alajin Allah. Sun fita daga wannan gasa. Kuma abin da zan gama shi ne ba wai kurakuran da suka tafka a wannan wasa ba ne ya ja musu ficewa daga wannan gasa ba. Tun wasan farko ne waɗannan kurakuran su ne suka dawo suka harbi ƙungiyar ta Arsenal cikin kwanciyar hankali kuma suka kashe ƙungiyar a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila ina ga maka. Dan Arsenal a wannan wasan, magana ta gaskiya shine Alexander Isak ya ƙara jaddada musu dalilin da yasa ya kamata su buƙaci shi a duk lokacin da suka samu damar siyansa a kowane kasuwa ne da ke tafi a gabansa a daidai wannan lokaci. Kuma magana ta gaskiya shine ko a wannan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta kasance kamar ita kanta ne ma makiyar kanta. Ka gane su suka yi kansu bakin ciki. Musamman idan ka dubi dama na farko da Martin Odegaard ya samu a wannan wasan.
Ya kamata a ce wannan daman ya saka ta a zare, musamman idan la'akari da cewar ƙungiyar ta Arsenal tana baya ne a wannan wasa bayan gwagwarmayar da ta yi a wasan farko, aka kuma doke ta a filin wasan ta na Emirates har da ci 2-0. Wannan shi kaɗai wannan ƙwallon zai iya sauya wannan karawa gabaki ɗaya, kuma ya ba da dama ƙungiyar ta Arsenal da ganin ta tsira da wani abu a wannan karawa. Amma kuma dama Arsenal kan ka sani, daga kansa shi Odegaard din har dan wasa Kai Havertz duk sun kware wajen barin damammaki a wannan kakar. Balle kuma shugaba Gabriel Martinelli shi da mataimakinsa Leandro Trossard a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal sun kware a barar da damammaki dama a wannan kakar, magana ta gaskiya. Sai suka yi abin da suka saba, Odegaard ya barar da wannan dama, daga nan kuma shikenan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United dama ta zo da shirinta na ganin ta kwanta a gida, ta tare gidanta, kuma ta yi yunkurin samun damammaki akan hanzarin ɗan wasanta, musamman Alexander Isak, ta yi amfani da shi. Kai, Isak ɗin nan na ga maka bai zura ƙwallo ba, amma shi kaɗan sa ya fatattaki tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Saliba ba shi da kansa, Saliba shi bai ma iya gane komai a wasan ba saboda zafin naman Alexander Isak da saurinsa da kuma wuta da yake saka musu a kodayaushe. Shi da Gabriel Magalhaes sun gagara gane komai, ina ga maka. Kawai dai suna cikin filin ne ana ƙwallon da su, amma ba su san ma me ake ba a wani mataki, saboda dan wasan shi kadai ya fatattake su, ya daga musu hankali, ba su ma gane menene inda zancen yake ba a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Na ga maka wannan Isak ɗin masifa ne. Yawa, in dai kana da kuɗin sayan Isak, ka ji ka biya kuɗi ko nawa ne ka siye shi, ba za ka nira ba ko na minti guda. Kaga ƙwallon da ya sha ne, haba, wannan ƙwallon da an barta ina ga ai kenan dama daga wannan ƙwallon ma ana iya hura tashi a wasan, saboda wannan ƙwallon ta kai zama da cewa ita kaɗan ta ma guda uku ne. Billahi lazi ya san abin da yake ƙwarai da gaske. To kai la'akari haɗa shi shi da Kai Havertz da kake da shi, kaga ko an samu gagarumar damuwa a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Magana ta gaskiya shine magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United sun taimaka mata ƙwarai da gaske, sun taimaka sosai ma kuwa, musamman idan kai la'akari da cewar bayan wannan gwagwarmaya da suka a farko har Odegaard ya samu wannan damar da ya kamata a ce ya zira ta raga. Duk lokacin da 'yan Newcastle ba su da ƙwallo, 'yan wasa ɗaya biyu in sun yunkuri sun je tare tawagar 'yan wasan bayan Arsenal a gida, zaka ji magoya bayan suna ihu, suna suwa, suna raka su. Shine kawai bayanin. Kuma kaga a wannan yunkurin ne aka samu ƙwallo ta biyu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United ta zira. A nan suka tare 'yan wasan Arsenal a baya, David Raya shi da Declan Rice suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka tafka kuskuren da suka tafka, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle ta samu wannan ƙwallo. Anthony Gordon bai ma ɓata lokaci bai gara wannan ƙwallon a zare cikin kwanciyar hankali. Na cewa yau Arsenal ne aka rikita ta a baya har take kuskuren ba da ƙwallo ma 'yan wasan ta ba sa iya ba da ƙwallo ta hanyar da ya dace. Bayan wannan kuskure kuma duk suka gagara tare wani ɗan wasa. Kai, Isak ɗin nan ya ɗaga musu hankali na ga maka, yadda ka san an sako musu wane ne ma zan ci maka. Billahi lazi sun gagara gane gabas ko yamma ko kudu ko arewa a wannan wasan, saboda sun sha wuta daga mutum guda ɗaya shi kaɗai, Alexander Isak, a wannan kara, kuma an rasa mutum ɗaya da zai iya tare shi. Ga ƙwallon farko ma ba shi ya bugi turke, shi ya bugi turke, ƙwallon ta fito, ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Newcastle ɗin ɗan wasan ta Jacob Murphy ya zira wannan ƙwallo a raga. To kuma sai menene abin da kake buƙata? Ka samu abin da kake buƙata daga ɗan wasa wanda zai iya fatattakan jerin ɗan wasa abokan kara da kake fafata da su, musamman masu tsare baya. Malam, wannan Alexander Isak ɗin jan wuya ne. Abin da kuma zai dame ka shine Arsenal a wasanni guda biyu da ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, kamar yadda bayanai suka tabbatar, ƙwallayen da ake tsammanin Arsenal za ta zira ƙwallo 3.34 ne, amma Arsenal bata zira ƙwallo ko guda ɗaya ta ba, kai ƙwallo huɗu ne, kai 4 ne da ɗigo 79. Arsenal bata zira ƙwallo ko ɗaya ba. Newcastle da wato ƙwallo 3.34 da ake tsammanin ta zira a wannan wasa guda biyu, ta zira ƙwallo huɗu gabaki ɗaya wannan wasan. Kaga lissafin su ya kankama cikin kwanciyar hankali, sun samu abin da suke buƙata, saboda dama shine abin da suka fito nema a wannan wasa ƙwarai da gaske. Kuma dama in kana da ɗan wasa mai nagarta, duk irin waɗannan abubuwan suna iya faruwa, kuma ba ma shi kaɗai ba, ɗan wasan gaban musamman masu nagarta gabaki ɗaya. Alexander Isak, Jacob Murphy shi karan kansa, ga kuma ɗan wasa Anthony Gordon. Ka san dama in an ce kai ana tsammanin ka zira ƙwallo 4.79, kaga ta kai kusan ƙwallo 9 kenan ba. Ƙwallo 9 ne ma gabaki ɗaya idan muka karkare ta, ƙwallo 9 ake buƙatar ka zira. To, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal bata zira ƙwallo ko ɗaya daga wannan ƙwallo 8 ɗin da ya kamata a ce ta zira ba. Ko ɗaya. Ita ko Newcastle da take da uku da ɗigo wani abu. Yawa, ɗigo da ɗigo 34, ya kamata a ce ta zira aƙalla ƙwallo 7 ne. Amma kuma kaga ta zira huɗu, uku ne kawai ake binta bashi. To lissafin ya kan kama daidai a matakin da ake buƙata. Dama haka wannan alƙalmar ƙididdigan ake amfani da shi ake lissafa abu. In duk inda ya fito kawai zaka ninka shi ne sau biyu sai ka samu abin da kake buƙata. To kaga Newcastle Da yake 'yan wasan ta sun san da ake ɗaukar damammaki, sun san da ake taka rawa a gaban zare, sun san da ake duk amfani da irin waɗannan abubuwa. Sun samu abin da suke buƙata, sun kuma tsira da mutuncinsu tare da shiga wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila cikin kwanciyar hankali. To dai bayanin kenan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan matakin, tunda sun riga sun sallamar da tikitin, sun ba da shi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United cikin kwanciyar hankali, ta kuma shiga lissafin yadda za a wannan karan kada ta kuskura ta yi wasa da damanta na ganin cewar ta samu nasarar girgiza wannan kofi, ta kawo ƙarshen fafutukarta na ganin ta lashe gasar cin kofi na farko cikin shekaru 70 a tarihin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Magana ta gaskiya shine Arsenal bata ma yi wani yunkuri na ganin ta zira ƙwallo a ragar Newcastle din ba. Bayan wannan dama na ga maka Kai Havertz, duk lokacin da ka gan shi a cikin filin wasan sai dai ka gan shi za a rikici da wani, ko an buge shi ya faɗi, ko wani abu makamancin haka. Yawa ba za ka taɓa iya haɗa shi da Alexander Isak ba. Kuma in ka kalli jikinsa za ka iya kamanta shi da Isak ɗin ba, za ka iya kamanta su cikin kwanciyar hankali. Amma kuma kai ma ka sani duk inda aka ce mutum jan wuya ne, jan wuya ne, kuma tabbas zai baka abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali, shine abin da Isak yi. Ba sai ka kuka ka faɗa da kowa ba, zaka ba da sakamakon da ake buƙata. Ba sai ka yi dambe da kowa ba, zaka ba ƙungiyar ka sakamakon da take buƙata. Amma kuma fa a kasuwar musanyar ɗan wasa da ta gabata na watan Janairu, Arsenal tabbas ta yi yunkurin cefano ɗan wasa Ollie Watkins kamar da ka sani. To yanzu bayanai sun fito, mun samu kusan a iya cewa cikakken bayani daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dangane da ainihin abin da ya faru da Alexander Isak da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din fafutukar su na ganin cewa sun kawo wannan ɗan wasa. Bayani na gaskiya shine Arsenal yanzu ya tabbata cewa za su dangana wato ƙasar Dubai domin yin atisayen makonni 2 kafin su da su ci gaba da tunkaran wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kasan ba sa cikin gasar cin kofin FA. To waɗanda suke cikin gasar cin kofin FA ne aiki ke gaban su. Yau amma ita Arsenal tana da wannan isasshen lokaci, kuma idan baka manta ba shekaran da ta wuce, yawa a irin wannan lokaci ne Arsenal ta je ta yi wannan atisaye a ƙarƙashin rana. Yawa sai zama da cewa sun je sun yi cajin batirin su tun daga wannan lokacin har zuwa ƙarshen kakan wasa, ba maganar tafka kuskure. Amma yanzu kafin su dawo, watakila Liverpool ta iya shiga matakin wannan teburi na gasar ajin Premier da tazaran maki 9 a hukumance tsakaninsu da ƙungiyar ta Arsenal. To daga nan za su san irin ainihin aikin da ke tafi a gabansu in dai har suna da aniyar lashe wannan gasa na cin kofin Carabao ta ƙasar ikonce na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Yanzu kan maganan Carabao ya riga ya kare a Arteta ya tattara kayansa, ya tabbatar da cewa Arsenal ta adabo daga wannan gasa. To a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa bayanai sun tabbatar da cewa ta ba da dama wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne su tattauna kan Ollie Watkins tun a farin farko ma akan kuɗi fan miliyan 60. Yawwa Arsenal sai ta yin fan miliyan 40, Newcastle ta ce ba kuma shirya ɗaukan sa ba. Suka yi watsi da wannan tayi cikin kwanciyar hankali. Watkins bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tana ganin cewa shine kaɗai ɗan wasan da take da daman ɗauka, kuma shine mutumin da ya dace da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, saboda shi ya ƙware wajen ganin cewa ya zira ƙwallo a raga a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To bayanai sun tabbatar da cewa bayan wannan Arsenal ta yi imanin cewa akwai matsala, saboda tana ganin cewa akwai tsoro na shekarun ɗan wasan wanda zai cika shekara 30 a ƙarshen wannan shekara ta 2025 da muke ciki. Suna ganin cewa idan har suka kawo shi ba su da tabbacin zai taka rawa, kuma suna ganin cewa wannan wato za su ɗauki wato kasada mai tsada ne, kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kuma lissafi ne mai horaswa Mikel Arteta aka bayyana cewa ya tsona a kansa a wannan al'amari na Ollie Watkins. Yana lissafa ne gani sai dai ya ɗauki Ollie Watkins a wannan kasuwa ya sallamar da duk wani da Arsenal take shirin yi a ƙarshen wannan kakan kan maganar cefano ɗan wasan gaba. Yau amma duk da haka shi ya yi imanin cewa wannan ɗan wasan Ollie Watkins shine mutumin da ya dace ya zo sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya tallafa ƙungiyar, saboda kamar na faɗa gogewansa a gaban raga da kuma zura ƙwallaye a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Tun a farin farko dai bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal ta shiga tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa tun farko a ranar 18 ga watan Janairu, karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle wato Aston Villa, kamar da bayanai suka tabbatar. Tunda a wannan lokacin ba ana tattaunawa ne, amma suna da shakkun cewa Duran zai iya tafiya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Ya zai iya tafiya Al Nassr kai afuwa. Zai tafi Al Nassr. To bayanan sun tabbatar da cewa daga nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ta ga mata ku biya fan miliyan 60 ko ku ɗauki shi, shikenan an wuce wajen. Arteta bai ɓata lokaci bai ce a biya wannan kuɗi a kawo shi saboda ya ƙware wajen taka rawa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yawwa kuma kamar yadda na faɗa wannan zai rushe duk wani lissafin su.
Kansu Benjamin Sesko ko ma wani ɗan wasa ne suke son ɗauka a kasuwar musanyar 'yan wasa na ƙarshen kakan wasa. Aka yi ta rikici a cikin sassanin Arsenal. Mikel Arteta shi da mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar suka yi ta fafatawa. A ƙarshe dai mamallakin ƙungiyar Josh Kroenke ya dangana aka yi tattauna da shi na musamman a cikin wannan sansani na Arsenal, kuma bayan nan shikenan. Yawwa, daga nan a ranar Litinin 27 ga watan Janairun 2020 wato biyar da ta gabata, ka ji fatin 18 ga wata, ba su yanke hukuncin yin tayi ba sai bayan kwana 11 ko kwana 9 ne suka yi wannan tayi. To a nan ne da shi Kroenke aka gana da shi ba da dama Arsenal sai ta tayin fan miliyan 40. Kusan sun gaya muku ba za su sayar ba sai akan fan miliyan 60, amma kuka yi tayin fan miliyan 40. Al'amarin Arsenal sai suna ga maka. Billahi lazi Aston Villa bata ma ɓata lokaci ba, ta yi watsi da wannan bayani gabaki ɗaya cikin kwancin hankali. Daga nan kuma an riga an sani cewa dama Duran zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Al Nassr, zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato menene sunan su Aston Villa, kamar da bayanai suka tabbatar. Kafin nan kan magana ya riga da ya kare. Daga nan shikenan rikici ya riga da ya tabbata, akai watsi da lamarin dan wasa Ollie Watkins a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kamar da na gaya muku ne, dama ba sa son ɗaukar sa, da suna son ɗaukar sa da sun biya kuɗin, kuma da a wannan wasan ya taimaka musu ƙwarai da gaske na gaya maka. To sun yi yunkurin ɗaukan Alvaro Morata ma kamar da wasu bayanai suka tabbatar, amma abin bai yi ba saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan ta ji a jikinta cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray ne ta fi nuna aniyar ɗaukan ɗan wasan, wanda ita ma AC Milan tana son rabuwa da shi saboda ta buɗe ƙofa wa jerin 'yan wasan da take son kawowa a cikin tawagarta. Shine kawai lissafin. Kai bara mu je shagon Alhaji na Allah AB Investment mu karɓi wannan saƙon. Idan mun dawo sai mu dangana sansanin Real Madrid karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes a gasar cin kofin Copa del Rey. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban, musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata. Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment ka ce masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganar kaya za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya. Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba, in kayan aure kake so ka haɗa, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali, a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne, tabbas sauƙi ya same ka. Lalibe shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata, zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana bukatan madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya bukatarka, an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka. In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata ko plain ne ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment, za a kawo maka kayan a ɗinke, a sarrafa maka su. In kai ango ne ma, za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhajin Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake waɗannan bayanai a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Tabbas a Real Madrid akwai bayanai, saboda ƙungiya ne wanda ta samu tikitin danganawa wasan kusa na ƙarshe a gasar cin kofin wato Copa del Rey ta ƙasar Spaniya.
Ta tsallake ƙwarai da gaske, ta samu nasara cikin kwanciyar hankali. Amma kamar yadda muka bayan ƙungiyar ta Real Madrid, musamman Shafi'u mataimakin sarkin yaƙin ƙungiyar da shi da mai kwai suka tambaya dangane da ɗan wasa Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, yanzu ya tabbata cewa ɗan wasa Alphonso Davies ya sabunta kontraginsa a sansanin Bayern, zai kuma ci gaba da zama a cikin sansanin wannan ƙungiya daga nan har zuwa shekara ta 2020 da wato tara kenan, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To ya sanya hannu akan kontragin da aka bashi, magana ya riga da ya ƙare, mallakin Bayern ne shi, yunkurin Real Madrid ya riga da ya ƙare. Amma jami'insa ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske Real Madrid ta kasance ɗaya daga cikin jerin kungiyoyi da suka kasance sun saka su a cikin lissafin ƙungiyoyin da za su dangana idan har wannan kontragi a cikin sansanin Bayern din bai sabunta shi ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Jami'in shi da kansa ya bayyana haka, ya ce sun tattauna da Real Madrid amma a ƙarshe ba a samu abin da ake buƙata ba, saboda dama abin da suka fi mai da hankali akai shine Bayern din, kuma gashi Bayern ta ba su kuɗaɗe da suke buƙata, kuma ya sanya hannu akan kontragin sa, magana ya riga da ya kare. To lissafin dai Alphonso Davies a cikin sansanin Real Madrid yanzu kan babu shi ko na minti guda, sai dai kuma da hankali kan cefano dan wasa Trent Alexander-Arnold kawai. Amma yanzu kan dan wasa Alphonso Davies mallakin Bayern ne daga nan har zuwa shekaru guda nawa ne ma za a ce 4 ne kan mako 5, duk dai yanzu dai akalla nan da shekara 4 kan ina Bayern, sai dai in kun biya kuɗaɗe da Bayern take buƙata kafin ku iya mallakarsa. Amma banda wannan cefanen kuɗin banzan da kuka saba, yawa irin da yar arhan nan da kuka saba yi, ku je ku ɗauki dan wasa a kyauta, shi kan bar da shi, ya riga cire kansa a wannan lissafi ƙwarai da gaske. To a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leganes a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya, magana ta gaskiya shine Real Madrid a wannan wasa dama mai take buƙata sakamakon wasa yawa. Amma a wasan abin da ya burge ni shine Leganes an taka tare da su, ka gane, ba su yadda ya zama na cewa Madrid ta tsere da wasan cikin kwanciyar hankali ba. An ji hutun rabin lokaci an dawo Madrid tana jin ragaman wannan wasa, amma daga nan Leganes din ta dame ɗamara da kyau, ta da cikin wannan wasa, an kuma fafata da ita wajen ganin cewa an zira ƙwallo a raga a wannan wasa ƙwarai da gaske. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leganes din an fafata, amma fa a ƙarshe ka sani dama ƙungiyar da take da 'yan wasa wanda suka fi nagarta da waɗanda suka kwana biyu ana fafata da su ƙwarai da gaske, ita ne ƙungiyar da take da gagarumin dama na ganin cewa ta samu nasara. Bayani na gaskiya shine a wannan wasa Real Madrid ta yi yunkuri na ganin cewa ta kashe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes din cikin kwanciyar hankali, ta kuma doki ta, ta samu abin da take buƙata. Amma Leganes martani da ta mayar shine abin da ya sa Real Madrid din ta sha wuya wajen ganin cewa ta tsira da wannan abin cikin kwanciyar hankali da take buƙatar samu. Kuma idan ka duba a wannan wasan zaka ga cewa ƙwarai da gaske a ɓangaren tsaron bayan Real Madrid din akwai rashin gogewa na Jacobo Ramon da shi da Raul Asensio, duk da muna zuga dan wasan na cewa a kwanakin baya nan yana taka rawa a wasanni yana kuma taimaka Real Madrid, amma kuma rashin gogewa shine abin da ya ba su ƙalubale a wannan wasa. Magana ta gaskiya shine har suka bari aka warware waɗannan ƙwallaye biyu gabaki ɗaya cikin kwanciyar hankali, duk da 'yan wasan Leganes ɗin daga baya sun gaji ne, na gaya maka sun gaji ne, shine kawai inda bambancin ya kasance tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a wannan kara ƙwarai da gaske. Yau ba dai wani wasa ne wanda dama Madrid za ta iya ganin ta ce eh mun fita mun yi abin da muke so ba, musamman idan kai la'akari da waɗannan warware ƙwallaye guda biyu da aka yi. Amma menene abu mafi muhimmanci? Wasan kusa da na ƙarshen nan a gasar ta cin kofin Copa del Rey. Bayan nan kuma Carlo Ancelotti ya samu damar hutar da da yawa daga cikin manyan 'yan wasansa. Kylian Mbappe, Jude Bellingham, Rodrigo da Vinicius mintuna 45 biyar kawai suka fafata a wannan wasa. To shine lissafin sa. A daidai lokacin da suke shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wasanni guda biyu wanda suna iya kasancewa sun ba da bayani dangane da kakan wasan Real Madrid gabaki ɗaya a wannan kakar ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Vinicius shi ma ya shigo ya taka irin rawarsa da zai taka, wanda ya kamata a ce ni ina ganin ya zira ƙwallo ne ma a wannan wasa, ba wai ya tallafa Real Madrid ta yunkuri na ganin cewa ta wani ba, a shi ya kamata a wannan mataki ya ɗauki wasan ya ɗora akan kafaɗar zai taka rawa. Rodrigo ka gan shi shi ma ya taka rawa ƙwarai da gaske a mintuna 45 ɗin da ya fafata, ga kuma Brahim Diaz. Yau ka san shi dama Brahim tsakaninsa da taka rawa shine idan bai buga wasa ba kawai, in ne ya buga sai ya nuna maka abin da iya cikin kwanciyar hankali a duk wani wasa da yake fafatawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Na ga maka shi sai dai bai buga ba, amma in dai ɗaura takalmi shiga to magana ya riga da ya ƙare kawai sai ya nuna maka. Kuma kaga shine haɗo ƙwallo na ƙarshe ma da ɗan wasa wato Gonzalo Garcia zira, wanda wannan ƙwallon ba za ka gane muhimmancin ta ba sai kun je wasa da Atletico Madrid, ba za ka gane muhimmancin ta ba sai kun je wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, saboda ba ƙararrami rage aiki yawa Real Madrid ba. Ka san fa ko an so akwai gajiya a filin wasa.
Wanda wani gajiya ma ba a nunawa sai idan an shiga filin wasa an zo buga wani wasan. To wannan ƙwallon da wannan matashin ɗan wasan ya zira tabbas ƙwallo ne mai matuƙar muhimmanci, ko shakka babu. Za ta taimaka, ta ma taimaka kai zance cikin kwanciyar hankali ba, saboda a wannan wasa ina ga maka wannan matashin ɗan wasa bayanai sun tabbatar da cewa ranar Juma'an da ta gabata ƙwallaye huɗu ya zira karawan da suka yi a ƙaramar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wato Castilla nan da suke faɗa. Yaron ƙwallaye huɗu ya zira ina ga maka a wannan karawa. To a wannan wasan gashi ya samu nasara ɗan mintunan da ya fafata, ya kuma taɓa zare shi ma cikin kwanciyar hankali. Ka san a wannan kakan matashin ɗan wasa Gonzalo Garcia ya zara ƙwallaye ɗaya har guda 19 a ƙaramar gasa da wannan ƙungiya ta Castilla take fafatawa. Kuma yanzu saura wasanni 19 suka rage kafin a ƙarƙare wannan kakan wasa. A tarihin ƙungiyar gabaki ɗaya, ɗan wasan da ya fi zira ƙwallo a kakan wasa guda a tarihin wannan ƙungiya shine Mariano Diaz, ƙwallo 25 ce. To yanzu wannan tsakaninsa da waɗannan wato wannan tarihi ƙwallo shida ne kawai. Yau in ya samu nasarar zira ƙwallo shida a wasa 19 zai kafa tarihi cikin kwanciyar hankali. Na fara gane yaron masanin raga ne, amma kuma matsalar shine shi mai gida Carlo Ancelotti ba zai bashi lokaci na buga wasa ba. Shine inda gagarumar matsalar take. Balle ma mu gane yaron a shin za a ji da shi ko ba za a ji da shi ba. Ba za ma a bashi minti, kai ka sani, a ni na sani, kai ma ka sani. Ancelotti ai duk mun san shi. Yawa dan ya faɗa ce yaron yana ƙoƙari gaskiya, kuma za su dinga amfani da matasan 'yan wasa da karamar ƙungiya, shi sa suke da karamar ƙungiyar. Amma nake kuma to Carlo Ancelotti sharban daga ba da dama wa matasan 'yan wasa a cikin togarka. Kana iya cewa Raul Asensio shi ma muhawara kullun ake tafka. Kuma bayan wannan magana ta gaskiya shine ban ga dalilin da zai sa Federico Valverde buga wannan wasan ba. Babu wani dalili ko na minti guda. Kafin wannan wasan fa akwai bayanan da suka fito da suke nuna cewa akwai damuwa a cikin sansanin Real Madrid dangane da ɗan wasa wato Federico Valverde na, saboda suna ganin cewa akwai matsala, yaron ƙwallon da yake bugawa yayi yawa, yana buga wasanni fiye da yadda ake tsammani. Kuma abin da yake ƙara ba su tsoro shine abin da ya faru da Antonio Rudiger, shi ma yawan mintuna ne. Suna ganin to tabbas dole Federico Valverde shi ma a shiga lissafa masa nasa ta hanyar da ya dace. In ka san shi ma fa ya kusa shekara 30, yanzu yana magana shekara 28, ai kaga ya shiga matakin 30 kenan, to ya fara tsufa. Rudiger ma shekarar sa ne 32 ne, gashi raunin ya jinke shi saboda yawan mintunan wasa da ya samu a filin wasa, ya buga yau, ya buga gobe, ya buga jibi, kullum yana cikin filin wasa. Ni ban ga dalilin da yasa an saka dan wasa Federico Valverde a wannan kara ba, gaskiya ta Allah kenan. Ya saka shi amma shi ka san mai gida Ancelotti shi ba ruwansa. Yau abin da yake so kawai shi zai yi, kuma ba wanda ya isa ya gaya masa ba haka ba. Yanzu kace zaka masa gyara zai ce maka kai na horar da wasanni sama da 1,500, yauwa na yi sauye-sauye sama da 4,000, na yi amfani da tawagar 'yan wasa sama da 1,500 wanda na yi sauye-sauye a cikinsu, na kuma yi salo daban-daban da irin wato salon wasa da dabarun wasa da ya amfani da su, haka zai gaya maka. Amma ko ban ga laifinsa ba saboda yayi ne, amma kuma ko gyara a ina ne a ko ina yake ana iya mutum kuma ya amfani da shi. Carlo Ancelotti babu dalilin da zai sa Federico Valverde buga wannan wasan, musamman da kake da City a gaban ka, kake da Atletico Madrid, wasanni guda biyu wanda kake ganin rayuwanka a wannan kakar tana bakin layi akan waɗannan jerin wasanni. Haba malam, saka Lorenzo Aguado kawai a je zuwa, tunda ka saka Jacobo Ramos shi da dan wasa Raul Asensio shikenan. Ferland Mendy kuma dama shirme ne, ba ma wanda ya damu da shi, ina ga maka. Shi kan shi ma ta kansa yake kawai. Yau amma fa son Frank Garcia ya buga wasanni a cikin sassanin Madrid, amma ni duk ba su mun ba. Duk dai kawai sai dai a ci gaba da lallaba ne kawai, amma ba wai sun wani gamsar ba ne magana ta gaskiya. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya tabbatar da cewa wannan karawa ta kasance akwai gasa a cikin ta ƙwarai da gaske, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din dan wasan ta na baya Jacobo Ramon dan wasa ne wanda ya kasance ya fuskanci matsala ƙwarai da gaske, saboda wannan shine wasan sa na farko a cikin sassanin Real Madrid. Ancelotti ya bayyana cewa ya ga dan wasa Aurelien Tchouameni ya ji daɗin buga wannan gurbi na tsakiya da aka bashi gurbin lamba 6, amma mai horaswan ya ce ya gaya masa kar fa ya wani ji daɗi, yawa kar ya wani ji daɗi. Kaga yana nufin cewar wasan gaba zai koma buga sha gurbin tsaron baya kenan, dan Jacob Ramon ba zai buga wasan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ba. Ni ne shi ko yaran zasa sai da raina kawai zan yi in bashi dama in ce kai je ka buga min wannan wasan, saboda in dai na saka Aurelien Tchouameni a ɓangaren tsaron baya na sayar da wasa ne kawai. Tchouameni haba, wanda dai yanzu wataƙila tsakiyar filin da yake da bai buga ba yana son bugawa ya dage buga wasan da kyau, amma ɓangaren tsaron baya ka ina ka bari kawai. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan mataki mai horar da ita Carlo Ancelotti ya ce tabbas dole su ci gaba da amfani da matasan 'yan wasa.
Yawa, amma kuma ba damuwarsa ba wai ya fito da matasan 'yan wasan su buga wasa ba ne, damuwarsa shi kawai ya lashe wasanni ne a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Wanda a wannan mataki jaddada cewa yana fatan ɗan wasansa da tsakiya Eduardo Camavinga ya murmure ya dawo a ci gaba da fafata da shi a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Real Madrid, kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotanni sun ce Madrid ne kaɗai ba za ta je ganawan da za a yi tsakanin alƙalan wasa da kungiyoyi ba a gasar cin kofin La Liga, saboda ta fusata an ce ita kaɗai ne ba ta da aniyar zuwa wannan ganawa kuma ba za ta je ba. Nake to fa ran maza ya ɓaci kenan. Kai mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu ba su maganin da zai kwantar musu da hankali, musamman a wannan mataki da suke ci gaba da gwagwarmaya da ganin sun samu sun lashe kofuna tare da girgiza manya-manyan kofuna a duniyar ƙwallon ƙafa, wanda ɗaya daga cikinsu ba gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya ba ne. Tabbas sabuwar shekara ta zo, kuma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sabbin bayanai a sabuwar shekara domin ganin cewar ya tallafa maka ka taka rawa ta hanyar da ya dace, ka ci gaba da gudanar da rayuwarka ta hanyar da ya kamata. 'Yan kuɗaɗenka kalilan za su biya maka buƙata. Saboda a daidai wannan lokaci sabuwar shekara ne, tabbas sauƙi ya zo a wannan shekara domin ganin cewar an taimaka maka ka samu cikakkiyar lafiya ta hanyar da ya dace insha Allahu, da waɗannan magunguna da aka kawo na musamman, kuma magunguna masu nagarta. Akwai magunguna masu nagarta ƙwarai da gaske a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda ƙwarai da gaske cuta na basir ya kasance cuta ne da yake kawo matsaloli wa mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya, mutane suna gwagwarmaya da shi. Amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan karan ya kawo maka magani na musamman na wato wannan ba cuta ta basir, wanda idan ka sha shi ƙwarai da gaske kayi ban kwana da cutar basir insha Allah. Ko basir mai tsiro ne ko basir ɗan Kano ne, kowane irin basir kake fama da shi, in Allah ya yarda kana mallakan wannan magani na musamman daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kayi ban kwana da wannan magana ta basir gabaki ɗaya da yardan Allah. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman ma idan kana jihar Kano a kasuwan Kurmi a layin 'yan soso a wato Ama Plaza kenan. Ka je wannan shago nasu domin ganin cewa ka karɓi wannan magani na musamman, ko kuma a ko ina kake a faɗin duniya idan ka lalube su tabbas za a isar maka da saƙonka domin ganin cewa ka karɓi wannan magani ƙwarai da gaske. Kuma ba bayanin ya tsaya akan masu saya ba ne kawai domin ganin cewa ka sha ka murmure kawai ba, ko sari kake so kai ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya za a baka waɗannan magunguna na musamman domin ganin cewa an taimaka maka ka murmure. Ba wai kan maganan basir kaɗai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, akwai maganin sa na musamman na ulcer wanda ya kawo maka domin ganin cewa an taimaka maka ka yi bankwana da dukkan wani abu da ya shafi maganar ulcer gabaki ɗaya a rayuwanka. Kana mallakan wannan magani ka riga ka kulle ƙofa a maganar ulcer gabaki ɗaya kirib. Ulcer kam kenan ka yi bankwana da ita da yardan Allah. Allah ya taimaki ka ka samu magani mai nagarta, kuma ba wasu kuɗaɗe masu yawa ba ne ba, kuɗaɗen ka ƴan ƙalilan ne za su biya maka buƙata domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan matsala ta ulcer insha Allahu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin su na musamman da suka kawo maka na matsalan wasa da al'aura, wato istimna'i kenan. Ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka guda ɗaya shine wannan matsala ta istimna'i, akwai magani na musamman da aka tanadar maka domin ganin cewa daga zaran ka yi amfani da shi shikenan ka yi ban kwana da dukkan wani matsala da ya shafi istimna'in wasa da al'aura kenan da yardan Allah. Ka je kawai ka ce musu ga damuwarka, in kuɗaɗen ka kalilan ba masu yawa ba za su biya maka buƙata insha Allahu idan ka je wannan shago. Kazalika akwai magani na musamman da ya kawo maka na ciwon sanyi. In kana fama da sanyin kashi ne ko kana fama da duk wani sanyi wanda ya shafi maganar rheumatism ka baki ɗaya, ka yi ban kwana da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za a baka wannan magani na musamman. Ka je ko ka ce musu matsalar sanyi kake fama da shi, wannan rheumatism shikenan. Magana ya riga da ya kare. Kana mallakan maganin ka riga ka kulle ƙofa, duk wani matsala na sanyi da ke jikinka in Allah ya shikenan Allah ya rufa maka asiri, ka riga ka kulle ƙofa gabaki ɗaya. Ɗan kuɗaɗen ka kalilan kuma nake jaddada maka za su biya maka buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske akwai magani na musamman da aka kawo maka na infection da kuma gonorrhea. Ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka shikenan. In kana fama da matsala ce ta sihiri ko wani sammu, akwai gubar shaidanu wato ilaji sihiri da kuma dafa'i da aka tanadar maka domin ganin ciwon ka yi ban kwana da dukkan wata matsala da ya shafi maganin sihiri gabaki ɗaya. Kana fama da typhoid ne ko malaria ko kuma yellow fever, ko kana fama da cutar hypertension ne ko matsalar hanta ne da kai ko ciwon koda kake ɗauke da shi, in hawan jini ne ma akwai magani na musamman, cutar siga ne shi ma akwai magani na musamman insha Allah, ko duk wata matsala da ya shafi matsalar mata gabaki ɗaya, in tari kake fama da shi da kuma asma, in Allah ya da.
Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi. Ka dangana wannan shago da ke kasuwar Kurmi, layin 'yan Soso Ama Plaza, domin ganin cewar ka mallaki magungunan ka masu nagarta. In kuma baka jihar Kano ne ma, zaka ila libarsu akan 07054022410, ko kuma ka lalube su akan lambar wanda zaka same su a shafin WhatsApp kai tsaye, wanda zaka yi lalubar su akan 08025307274. Ganin cewar ka mallaki magunguna masu na musamman cikin kwanciyar hankali, magunguna masu nagarta wanda za su taimaka maka. In ma kana fama da wato duk wata matsala ne da ba a bayyana ba, za ka iya dangana wannan shago domin ka gaya musu damuwarka. In ma sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magana ya riga da ya kare. Mu tsallake waɗannan bayanai daga cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, mu dangana birnin Barcelona, inda ita ma ana suna shirin tunkaran wasa da za su murza a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Sifaniya. Kasan na yi magana dangane da gane da za da tsakanin alƙalan wasa da jerin ƙungiyoyi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Ai na gaya maka rikita rikitan alƙalan wasan nan ba a nan ya tsaya ba, har a sansanin Barcelona ma akwai irin waɗannan bayanai da suke fitowa, saboda akwai tsohon alƙalin wasa Javier Fernandez da ya bayanai ƙwarai da gaske dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Da ke to dai rikita rikitan ba a ɓangare ɗaya ta tsaya ba, ana korafi akan Real Madrid ne, Real Madrid tana korafi akan mutane. Shine kawai bayani. Kuma da ba haka abin yake, dan gaskiya alƙalan wasa a gasar cin kofin La Liga ba su mabarkuwa ba a wannan kakar, bayan wannan duka da aka yi Kylian Mbappe da ya kamata a ba da jan kati. Ka san Aurelien Tchouameni ya yi irin ta shi ba a karawar Barcelona da Real Madrid a wannan kakar, ya yi wa Pedri wani tako mai kyau, shi ma aka bashi katin gargaɗi. An ɗauko jerin bayanai karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, ƙwallo da ya kamata a ci an baro Barcelona ta ci na Robert Lewandowski aka kashe ta. Da ce to rikicin da yanzu aka ce za a zauna a yi ta bincike, kowa yana da nasa bayanin da zai bayar. Amma wannan tsohon alƙalin wasa ya bayyana cewa an taɓa dakatar da shi daga hura wasannin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid saboda ya taɓa ba da jan kati wa Cristiano Ronaldo. Ya ce to Ronaldo kam ya wuce yanzu ai. Wancan ana maganar shekarun da suka gabata ne. Ronaldo yanzu ai kwanan sa nawa ma da barin gasar cin kofin La Liga. An riga an wuce wajen. Kai, mu bar lamarin alƙalan wasa. Mu dubi karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Barcelona tare da Valencia duka za su shiga fafutukar neman tikitin shiga wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa, kamar yadda Real Madrid ta yi. Yawa mai kwai ma ya addu'a ya ce Allah ya ba su Barcelona, nake masa amin. Yawa shi addu'ansa ne shi ya faɗa, ni kuma dama nawa in ce amin ne kuma na faɗa. Yawa ku ɗauki Barcelona shi kenan, tunda da su kuke son buga yanzu, sai Allah ba ku abin da kuke so. Sai mu zuba ido mu ga shin za ku iya a wannan karan ko ba za ku iya ba. Dan dai kun sha duka a nan har sau biyu a wannan kakar ƙwarai da gaske. Ƙasa da makonni biyu kenan da ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona ta yi shagen duka a ƙungiyar ta Valencia da ci 7-0 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To yanzu dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia lissafin da ya kasu kashi biyu ne. Su mai da hankali akan gasar cin kofin Copa del Rey ne, ko su mai da hankali kada su taɓa ƙasa a gasar cin kofin La Liga, su dangana gasa mai daraja ta biyu karo na farko tun shekarar 1985 zuwa da 86 a wannan kakar wasan. A Copa del Rey gaskiya sun taka rawa. Yawa shi yasa suka tsinci kansu a wannan mataki ƙwarai da gaske a wannan gasa. Amma kuma rabonsu da su doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tun watan Janairun shekara ta 2020. Kaga yanzu ana maganin shekara 5 kenan tsakanin wannan ƙungiya da doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kuma gashi Barcelona a shekara ta 2025 maganin gaskiya suna taka rawa. Sun nuna bajinta ƙwarai da gaske a wannan shekara, sun samu nasarori a wasanni guda bakwai da suka fafata cikin tara, sun yi canjin guda biyu. Cikin waɗannan nasarorin har da shegen duka da suka yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia da ci 7-0. To wannan karan gaskiya dai za mu iya cewa kawai Barcelona za ta ci gaba daga inda ta tsaya ne a wancan wasan. Za ta ci gaba da fafutukar ta ƙwarai da gaske na ganin ta samu tikitin danganawa wannan wasan ƙarshe, kuma ta yi fafutukar lashe wannan kofi na Copa del Rey karo na 32 a tarihi, kuma karo na farko tun shekara ta 2021 kamar da bayanai suka tabbatar. Barcelona a wasannin ta guda biyar da suka gabata a filin wasa na Mestalla ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia kamar da bayanai suka tabbatar. Yawa Valencia za ta yi ƙoƙari na ganin cewa ta taka birki wa Barcelona a wannan karan, amma magana ta gaskiya shine ko nagarta nagarta ne kuma iyawa iyawa ne. Yawa su da suka muku shegen duka da ci 7-0, kai ma ka sani sai dai ku yi yunƙurin rage ƙwallayen kawai yanzu. Ko ba ƙungiyar ta wani farfaɗo ne ba tun daga wannan dukan, duk da sun ɗan yi ƙoƙari da sun ɗan taɓuka abin kirki nan da cin haka ɗaya biyu jifa jifa sun ɗan farfaɗo, amma dai wanda ya iya iya ne kawai, alijin Allah na ga maka. A to wanda ya iya kawai ya iya ne. Shikenan magana ya riga da ya ƙare a cikin sansanin Barcelona. Ba na so mu ɓata lokaci muna ta dogon bayani kan wasan da Barcelona mun sani cewa abin da zai hana ta nasara abin mamaki ne kawai.
Dan a wannan kakar sun doke Valencia ina ga su biyu ma a gasar cin kofin La Liga. To wannan kara da za su yi a gasar cin kofin Copa del Rey kana iya cewa taka haye ne, amma wasan kofi ne. Wasan kofi da bambancin su da gasar cin kofin league da cikin gida. Amma kuma idan akwai wani kofin da na imanin Barcelona ta iya murza ma a wannan kakar shine irin waɗannan kofuna. Ko bayan Rey, gasar cin kofin zakaru duk su ne. In ƙarya ka tambayi Madrid a gasar cin kofin Spanish Super Cup da suka kama su, ai sun san abin da ya faru. A to shine dai Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya tabbatar da cewa dan wasan na tsakiya Dani Olmo bai kammala murmurewa ba, kuma har yanzu da sauransa kafin ya dawo fagen daga a ci gabar fafata da shi kamar da mai horoson ya bayyana, wanda mai horoson ya tabbatar da cewa wannan wasan akwai bambanci tsakaninsa da irin wasan da suka tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia suka murza da su a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Yawa ya ce dai za su iya ƙoƙarin su na ganin cewar sun taka rawa a wannan kara sun kuma samu sakamako. A daidai lokacin da bayyana cewar watakila Dani Olmo ya samu wasu mintuna a wato mintuna 45 na biyu a wannan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Hansi Flick ya tabbatar da cewar dan wasan sa na tsakiya Gavi dan wasa ne wanda ake sa ran cewar ba zai murza wannan wasa ba saboda ya fi ka'idoji da dokoki da aka kafa, musamman bayan abin da ya faru da shi a karawar Barcelona a ƙarshen makon da ya gabata. Mai Horson ya bayyana cewar babu Gavi a wannan kara, amma yana sa ran cewar Gavi zai da a ranar Lahadi za a ci gaba fafutuka da shi. Yayin maganar cewar zai ɗan yi sauye-sauye a tawagarsa, zai ɗan canja nan da can saboda ya sani cewar ƙwarai da gaske akwai jerin wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyarsa, kuma akwai wasanni masu muhimmanci a gasanni daban-daban, musamman gasar cin kofin La Liga da ma wannan gasa na cin kofin Copa del Rey a wannan mataki. Hansi Flick ya tabbatar da cewar ƙungiyarsa ta Barcelona za ta yi fafutukar lashe wani kofi a wannan kakar, kuma gabaki ɗaya kofin da take ciki tana fafutukar lashe su, inda ya bayyana cewar a wannan kara da Valencia tana iya rasa wato kofi, amma kuma ba za ta iya lashe kofi ba. Yau don haka ya bayyana cewa dole don haka su dage kada su rasa wannan kofi, su takar wanda zai tabbatar da cewa sun tsira da mutuncinsu tare da ɗaukan wannan kofi su dangana da shi gida, kamar da bayanai suka tabbatar daga cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Barcelona. To shirye-shiryen su na tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia kenan a wannan mataki a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Amma kafin mu tsallake Barcelona, tsohon ɗan wasan Barcelona Rivaldo ya yi bayanai ƙwarai da gaske kan matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Rivaldo bai ɓata lokaci ba, tabbace ba mu yake mana kawai ana sa ran cewar kakan wasa mai zuwa ɗan wasa Lamine Yamal zai sanya riga mai lamba 10 a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Nace magana ya riga da ya ƙare. In dai tsaffin 'yan wasa ka ji suna irin wannan maganganun to akwai inda suka ji bayanin ne shi yasa. Dama Ansu Fati kan meke da rigan zama abinci ke da ita. Ya ɗauki riga ya ba waɗanda suke buga wasa kullum, suna taka rawa kullum a cikin filin wasa, shine abin da ya kamata. Ya daina cin zarafin wannan riga. Yawwa Yamal shine rigan ta dace da shi, in ya saka goman nan ya yanki mutum bakwai tashi guda, ka san cewa ba wani sauran bayani da rage illa iyaka kawai a ɗauki kyautar Ballon d'Or a bashi. Shikenan. Magana ya riga da ya ƙare cikin kwanciyar hankali. Shi kansa Rivaldo ya tabbatar da cewa Lamine Yamal yanzu haka yana murza leda ne fiye da shekarunsa, yana murza leda ne fiye da gogewansa, yana ba da abin da babu wani ɗan shekara 17 yake bayarwa a duniyar ƙwallon ƙafa a wannan mataki. Malam, ka manta da lamarin yaron nan, ka san idan Allah ya baka abu bayan da aka iya da kai, to shi Allah ya riga ba shi kyautan iya ƙwallo ne shi kuma a rayuwarsa ya iya ta ne kawai. Yawwa a shekara 16 yake shiga cikin iyayensa da kakanninsa yana cin zarafinsu. A shekara 17 ya ci gaba da haka. Lokacin da zai kai 28, 27, ku ji tsoron ƙwallo na ga muku. Nan da shekara 10 shekarar Lamine Yamal 27 ne. Nan da shekara 10 kaga yanzu muna 2025, nan da 2035 shekarar Lamine Yamal 27 ne. Allah ya sauke. Kai mu ajiye lamarin Barcelona a wannan mataki mu koma ƙasar wato Ingila, karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila wasan kusa da na ƙarshe. Karfe 9 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chad shine daidai lokacin da wannan wasa zai gudana. Liverpool za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham. Wasa ne za su fafata na biyu bayan Tottenham ta samu nasarar duke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham din a wato ko in ce bayan Tottenham din ta duke Liverpool a wasan su na farko da suka fafata da ci ita mai ban haushi a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool dai a wannan mataki ana iya cewar ta yi rashin nasara a wasan farko. In za ka iya tuna ma na ga maka idan suka kama ƙungiyar ƙwallon gaba ta wannan suka musu mugun duka a wannan kara da ci 5-0 ba zan yi korafi ba. In dai suka daki Tottenham da ƙwallo 10 ma ba maganar korafi, saboda ni dai abin da na yi tsammani kenan a wannan wasa na biyu ƙwarai da gaske. Yawwa Arne Slot Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya sani cewa dole ne jajirce ƙungiyarsa da taka rawa a wannan wasa, saboda bayan wasan farko da suka fafata, shi da kansa ya bayyana cewa ba su taka rawa a matakin da ya san ƙungiyarsa ba, sun ba shi kunya ƙwarai da gaske, saboda ba abin da ya yi tsammani ba kenan da gare su a wannan wasa da suka fafata na farko. Amma in ga maka wannan wasa na biyu, idan har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta yi mugun duka da cibiyar da nema ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham, ba mai yin korafi ko na minti guda, saboda Tottenham ɗin dama mun sani haka take, gwagwarmaya ne kawai a cikin lamaranta a wannan kakar. Su da Manchester United kusan mataki ɗaya suke a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma gashi Liverpool ɗin a wannan kakar, a wasannin ta 15 da suka gabata, tun lokacin da Nottingham Forest ta doke ta a filin wasan ta na Anfield, tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu a filin wasa na Anfield duk wasa da ta fafata nasara take samu a ciki ko kuma tekun nan doki, inda a wannan 15 ɗin ta samu nasarori a wasanni 13, kuma an bayyana cewa ta zira akalla ƙwallo biyu a ɗaya daga cikin waɗannan wasanni duka da ta samu nasara, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yawwa, yunkurin su na fafutukar neman lashe kofuna guda uku a wannan kakar nan akan matakin da ya dace, na ga maka. Yana nan akan mataki mai kyau saboda suna marmarin lashe wannan kofi. Kuma magana ta gaskiya shine Liverpool bayan wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham, wasan kusa na ƙarshe a gasar Carabao, suna da kara a gasar cin kofin FA da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Plymouth kafin su tunkari kwantan wasan su a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. To kaga gasanni ne guda uku daban-daban masu muhimmanci, kuma suna nan a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kofuna uku ake magana, Bature ba kofuna huɗu ake magana kai ƙwarai da gaske. Bature ya ce maka quadruple shine abin da suke hari a halin yanzu, shine abin da suke ƙoƙarin cimma a wannan mataki a wannan kakar. Waye tsammanin daga zuwan wannan mai horo son zai ce tawagar 'yan wasan Liverpool su hau takarar gani a irin wannan mataki? Har yanzu dai akwai sauran rikici na ga maka, akwai sauran fafutuka, amma dai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool bayanai sun tabbatar da cewa dama ne mai kyau wa ita ma Tottenham na ganin ta samu wani abu a wannan kara, ta kuma tsira da wani abu a ƙarshen wannan wasa gabaki ɗaya. Yawa, saboda akwai alƙawarin mai horaswa Ange Postecoglou na cewa a duk kakarsa ta biyu yana lashe kofi wa ƙungiyarsa da yake horaswa, duk kakan wasansa na biyu yana lashe kofi, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu Tottenham, babban gagarumin gwagwarmayar da ke gabansa a halin yanzu shine ma rabansa da samun nasara a filin wasa na Anfield tun shekara ta 2011. An fafata wasanni a jere a jere a jere har guda 14. Yawa, abu mai kyau da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham za ta iya nuna kawai shine ta yi kunnen doki guda uku da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din. Amma Liverpool ta doke su a duka wasannin ina ga maka. To ta ina za su fara? Duk da cewar wannan mako kusan ana iya cewa ya kasance mako mai kyau wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham din. Dan sun kama Brentford a gasar ajin Premier sun duke su cibi da nema, sun kuma tabbatar da gurbin su na danganawa zagaye na 16 a gasar cin kofin Europa kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma a wasannin su takwas da suka gabata, duk da korafi da zage-zage da ake, sun samu nasarar fafata wasanni huɗu daga cikin waɗannan takwas ɗin ba tare da an zira musu ƙwallo ba. Ga suka, ga cin zarafi, ga kuma raunukan 'yan wasa, amma duk da haka suka tsinci kansu a wannan mataki. Amma fa canji ko da yake wasannin da suka fafata ba tare da an zira musu ƙwallon nan ba, wasanni ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elfsborg da kuma Tamworth, su ne jerin ƙungiyar guda biyu na farko, sai Brentford da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wanda su ne jerin ƙungiyar guda biyu kuma duk da ƙungiyar Tottenham ta tunkara ba tare da an zira mata ƙwallo ba. Dake to shikenan su shirya, billahi lazi Liverpool a wannan wasan sai inda ƙarfin zai kare kawai. Kar a zo ana ba su haƙuri suna ba za su haƙura ba ne ma, shi ne abin da nake ji musu tsoro. Billahi lazi, dan ka san haka suke a filin wasa na Anfield ɗin nan, ba su da mutunci ko na minti ɗaya. In suka kama ka sai sun tabbatar da cewa ka kuka da hawayenka. Ni shine matsala na da su kenan. Yawwa, haka suka kama manyan wani shekara na ga maka yadda suka kai su bakwai ba. Wallahi lokacin Jurgen Klopp ɗin in suka kama kungiyoyi ina ga maka, in suka ci ku sai sun tabbatar da cewa kun gane Allah guda ɗaya ki kafin su sallame ku. Har Madrid a wannan kakar ta je Anfield ɗin nan an doke ta. Kwarai ku da gaske yaran Arne Slot, har City sun ji Anfield ɗin nan an doke su. Amma kuma Man United ne a wannan kakar a gasar cin kofin Premier ma ta ji Anfield din ba a doke ta ba, wasan da aka yi ta sashen cewa za su sha wuya, za su ga bala'i. Amma ƙarshe Liverpool ne ta ga bala'i, dan da Joshua Zirkzee ya yi amfani da damarsa da magana ya riga da ya ƙare. To Liverpool a wannan mataki, mai horar da ita Arne Slot a shirye-shiryen su na tunkaran wannan wasa Wanda sun san cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham suna da tabbacin za a zira mata ƙwallo dama a wannan wasan, sai dai su zauna su nazari nawa suke ganin ya kamata su ci, kamar yadda suka yi wasan su na farko a gasar ajin Premier akan wannan mai 6-3. Arne Slot mai horas da 'yan wasan Liverpool ya tabbatar da cewa Trent Alexander-Arnold zai rasa wannan wasa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Amma ya bayyana cewa zai yi dako ya gani shin ranar Lahadi dan wasan zai shirya tunkarin wannan wasa ko ba zai shirya ba. Nace to ƙaramin raunin ne kenan. Idan ka san dama an yi bayanin in ƙaramin ne kasa da mako guda, an kuma babban ne zai iya makonni 2 zuwa makonni 6. Kaga ƙaramin raunin kenan a wannan mataki dan wasan ya samu, kuma gashi yana shirin dawowa watakila a ranar Lahadi wasa da za su fafata. Dangane da sabunta contractin Trent Alexander-Arnold, Virgil van Dijk, dan wasa Mohamed Salah, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din Arne Slot ya bayyana cewa a wannan mataki suna nan suna yunkuri na ganin cewar sun yi abin da ya dace, kuma sun shirya tsam domin ganin cewar sun yi aiki tukuru, sun saka abubuwa sun faru a cikin sassanin ƙungiyar ta Liverpool kamar da wannan mai horaswa ya bayyana. Arne Slot ya bayyana cewar a wannan mataki dole ne su shirya fuskantar ƙalubale a wannan wasa, saboda ya sani sun yi rashin nasara a wasan farko da aka fafata tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, kuma dole ne su dage kada ya zama da cewa sun ƙara yin rashin nasara a wannan wasa. Tottenham canjin suke buƙata kowane iri ne, ita ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool nasara take buƙata ita ma kowane iri ne. Za mu zuba ido mu gani, saboda akwai abin da yake bakin layi a wannan wasan, shine gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila, wasan ƙarshen sa. Mu ajiye bayanai a cikin sansanin Liverpool mu dangana birnin Manchester a wannan mataki ƙwarai da gaske. Manchester United ɗin bayanai sun tabbatar da cewa inda ta fi mai da hankali akai a kasuwar musanyar ɗan wasa da ta gabata na watan Janairu shine ta saka kanta a mataki mai kyau na tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa na watan wato ƙarshen wannan kakan cikin kwanciyar hankali kuma akan matakin da ya dace, musamman idan aka zo ga matakin aljihu. Saboda ta saka a ranta cewa a ƙarshen wannan kakan ne za ta samu damar da za ta iya cefano duk wani ɗan wasa da take buƙata na gaba wanda zai shigo ya taka mata rawa kamar da bayanai suka tabbatar. Amma ba duk da haka wasu rahotannin sun ce a wannan kasuwa na musanyar 'yan wasa mai zuwa akwai gagarumin ƙalubale a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United saboda yanayin yadda abubuwa suke tafiya a cikin ƙungiyar. An bayyana cewa inganta tawaga gabaki ɗaya ya ta'allaka ne a Manchester United akan maganin cefanar da 'yan wasa da suke da shi, musamman wajen cin riba, samun kuɗaɗe da za su dawo su kuma ci gaba da tafiyar da ƙungiyar akan matakin da ya dace. Waɗannan rahotanni sun tabbatar da cewa har yanzu Kobbie Mainoo tare da ɗan wasa Alejandro Garnacho suna kasuwa, kuma a ƙarshen wannan kakan wasan ma za a sake dawo da su kasuwa, saboda wannan bayani da ya fito na cewa inganta tawagar su ya ta'allaka ne akan maganar cefanar da matasan 'yan wasa da ma 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United gabaki ɗaya domin a ci riba a kuma dawo da wannan kuɗi a san yadda za a yi a cefano 'yan wasan da suka dace a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester United. Bayanan sun tabbatar da cewa watakila yanayin da suka tafiyar da abubuwa a watan Janairu ya taimaka musu, amma dai akwai ƙalubale a gaban su kamar da bayanai suka tabbatar. Yawa bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United tana nan tana ci gaba da yunkuri na ganin cewa ta sami 'yan wasan da za su taimaka mata wajen rage kasafin kuɗi da take da shirin kashewa a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, inda bayanan suka tabbatar da cewa lissafin ta ya ƙare ne akan matakin a bar ƙarshen kakan wasa ta zo, wanda a wannan lokaci suna ganin za a fi samun 'yan ƙwallon da suka dace da abin da Ruben Amorim yake buƙata a kasuwar ta musanyar 'yan wasa mai zuwa. Shi yasa suka kisi wani yunkuri a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu domin su inganta tawaga. Mun ka bayani kan ɗan wasa Giovanni Quenda na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Sporting Lisbon, wanda shi ma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon ɗin ƙofar ta abu da take na ganin sun tattauna dangane da kuɗin fansa da ke cikin kontragin wannan matashin ɗan wasa. Kuɗin fansar dama euro miliyan 100 ne, amma rahotannin sun ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting tana iya rage shi ya kai euro miliyan 40 sai a sayarwa duk wanda yake son saya. Manchester United ne ma ita za a sayarwa, kuma wane ne ke buƙata za a sayar masa da Giovanni Quenda kamar da rahotanni suka tabbatar. Nace to yanzu dai ƙarshen kakan wasan ta zo tukuna magani, wanda gashi ɗaya daga cikin 'yan wasan ta Marcus Rashford an bayyana cewa ba shi da aniyar zama a cikin Aston Villa, lissafin ya ƙare ne akan dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya murza leda a wato kakan wasa mai zuwa. Yace kai dai mutumi na ka riƙe abin da yake hannunka tukuna, ka daina lissafin wani ƙarshen kakan wasa, ka mai da hankali ka taimaki Unai Emery wanda shi yake biyan ka albashi shikenan. In ka yi ƙwallo fa lillahi alhamdu, in baka yi ba shikenan. Kowa zai gane cewa ba wai laifin mai horaswa ba ne kamar da wasu ke gani, kowa zai gane cewa kai ne shirma. Don wannan ita ce dama ta ƙarshe ga Marcus Rashford ya taka rawa a duniyar ƙwallon gaba. Daga zaran ya yi irin abubuwan da yake a Manchester United shikenan. Daga nan sai dai nazarin yadda za a yi jinkiri takalma kawai.
Ya ci gaba da tafiyar da halayensa kamar yadda yake a Manchester United, ya ci gaba da nuna rashin da'a, yana zuwa ya baccinsa da daddare ko ya je gidan rawansa ya rawansa ya gama tsakar dare, in ya dawo ya ce ba shi da lafiya ya fice, duk irin waɗannan abubuwa. Ko an je sansanin atisaye mai horoswa ya masa tambaya ya ce masa ina ka kwana, ya masa ƙarya, da yamma kuma a sake hotunansa a sassa daban-daban na faɗin duniya yana taka rawa a gidan rawa. To a san bai an ce mai hali baya fasa halinsa, amma za mu jira mu gani. Tyrell Malacia ɗan wasan baya ne na Manchester United, wanda bayanai suka tabbatar da cewa wannan ɗan wasa ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven akan wato aro na wannan kakan daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa, watanni 6 kenan masu zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar. United ta saka damar ɗaukan wannan ɗan wasa a cikin yarjejeniyarsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven ɗin, inda bayanai suka tabbatar da cewa idan har suka saye shi a hukumance, to Manchester United za ta samu damar mallakar kashi 30% na kuɗaɗen da za a sayar da wannan ɗan wasan a shekaru masu zuwa. Shine bayanin. Ɗan wasa Luke Shaw na Manchester United, a daidai wannan lokaci da aka bayyana cewa Tyrell Malacia ya bar Manchester United, sai rahotannin suka tabbatar da cewa wai shi kuma rauninsa an samu koma baya a cikinsa, kuma wannan rauni ya tabbata cewa ɗan wasan zai yi jinya na makonni 4 yawwa kafin ya dawo fagen daga a cikin da tafiya da shi. Yace dai rikici bai kare ba a sansanin Manchester United kawai. Shaw in ka ji ana tangaran to Shaw kenan, tangaran ne ƙwarai da gaske. A daidai lokacin da shi ma ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar wanda suke aiki wasu Jim Ratcliffe, wato Sir Dave Brailsford, ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United yanzu haka ta shiga lissafin Mission 21 ne, kamar da bayanai suka tabbatar. Abin da suka kudura a ransu shine neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila na shekara ta 2020 ko na shekara ta 2027 ko ma shekara ta 2020 da nawa ne, amma dai fafutukar su shine su samu wannan kofin Premier na shekara ta, wato su samu wannan kofin Premier karo na 21 a tarihi. Shine lissafin su. Wannan kofin Premier shine inda lissafin su yake a wannan mataki. To shi ne ce Mission 21, ya gaya ma'aikata a Manchester United, ya gaya mahukunta, ya gaya duk wani wanda yake da alaka da ƙungiyar a wannan mataki cewa suna buƙatar wannan kofi na Premier. Saboda yanzu ya kuma ɓangaren duba rawar da mutane suke taka ne a wannan ƙungiya ta Manchester United. Ya haɗe tare da Jason Wilcox za su ci gaba da aiki tukuru domin ganin cewa sun sauya abubuwa. A sassanin Manchester City, bayanai sun tabbatar dan wasa sabo da suka ci fano Nico Gonzalez zai sanya hannu akan contract, ko ya sanya hannu akan contract, kuma zai sanya riga mai lamba 14 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Inda bayanai suka tabbatar da cewa Chelsea ta yi yunkurin cefano dan wasa Mathys Tel da rusa yarjejeniyarsa da Tottenham a mintin ƙarshe, amma ta makara saboda abubuwa sun riga sun kammala, dan wasan ya riga ba da kalmar sa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham. Kai a daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.